Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi social media, wato kafafen yaɗa labarai ta ainihin zamani, wato na yanar gizo kenan, wanda aka fi sani da social media. Kuma yau muna tare da ‘yar budurwa wanda tana da abin cewa dangane da ainihin wannan batu da za mu tattauna. Za mu so mu ji sunanta daga bakinta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sunana Fatima Yusuf, amma an fi sani na da Binafa Yusuf.
Binafa Yusuf. To Binafa Yusuf, ban sani ba, me kika sani dangane da impact na social media ga ainihin matasa?
To, social media dai, fassarar social media wurin sada zumunta da kasuwanci da kuma abubuwa da yawa ake yi. So social media na da advantage kuma yana da disadvantage.
Amfani da rashin amfani.
Amfaninsa, yes, ga matasa, ga mutane ma gabaki ɗaya, ga al'umma gabaki ɗaya. So firstly, za mu ɗauka advantage in social media. So advantage, amfanin social media ga matasa to me shine matasa ke kan hawa social media ne sabida sada zumunta. Ba amma yanzu advantage ɗin nake gani kamar yafi
Disadvantage. Amfanin ya fi
Disadvantage ɗin ya fi rashin
Okay, rashin amfanin ya fi amfanin yawa.
Yes, ya fi amfanin yawa. So sai ka gani wai su matasa za su ɗauko social media su zo suna ɓata sunayen mutane a ciki. Wasu matasan suna shiga social media ne suna yin amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. Kamar za ka gani wani namijin zai je ya yi disguising kanshi ya shiga mace don kawai ya roƙa kuɗi a wurin namiji, yana ɓata ma mata suna. Wani kuma zai shiga ne saboda ya dinga zage-zage, yana magana da bai kamata ba. Wani kuma zai shiga ne sabida batsa da sauransu, abin da dai bai kamata ba ana yi. So amma most matasa, idan mutum mai hankali ne kuma ya san me yake yi, zai shiga social media ne saboda ya ƙaru. Kamar ni, ina shigan social media ne in ga abin da ke faruwa, sannan na rubuta a kai. Sa'annan kuma in kasuwanci na, saboda social media ina samu ana siyan abubuwa na sosai. Ina advantage ɗin kenan. Sa'annan kuma ina meeting mutanen da ban taɓa ganin su ba.
New friends.
New friends haka, har ma ya zo muna communicating, har ya kai da muna amfana da juna. Wani zai baka shawara ne ta fannin rayuwanka, wani zai baka shawara ne ta fannin business ɗinka, wani zai baka shawara ne ta abubuwa dai da dama. So amma rayuwar yanzu, mostly in aka koma kan mata, sun ɗauka social media ne suna tallan kansu.
A bari mu koma baya a inda kika yi magana akan waɗansu suke disguising ɗin kansu su ce su ainihin mata ne kuma alhalin maza ne. Me yasa kike ganin namiji zai iya sa hoto na profile mace kuma ya sa sunan mace, alhali kuma namiji ne? Me yasa, me yake kawo haka?
Dalilin abin da yake kawo haka, mostly wa'insu suna roƙo ne. Sai su je social media su yi disguising, ka san an fi tausayin mata.
Mata.
So sai ya yi shigen shi na mace, sai ya je ya roƙi namiji. Wani ma zai ce yana da yara kaza, a dan Allah a taimaka, bai da abin da zai ci, alhalin namiji ne.
Taimaka.
Wani kuma yana ɓata ma dai mace suna ne, saboda akwai wanda irin yayi amfani da sunan friend ɗina, hoton friend ɗina na santa, like ya zo ina ga shi bai san na san, ya zo yana mun magana, like yana so in taimaka. I was sai na koma na kira ta na ce, "Ke kike magana a Facebook?" Which ita ba ma ta Facebook, ta ce ba ita bace. Ka gani irin illolin da social media.
Wato zan iya cewa ni kaina wannan abu yana damuna, saboda shekarun baya na sha na zama victim na wannan abubuwa. Waƴansu daga Ghana, waƴansu daga ina ne, har nan Najeriya, za su yi magana cewa saboda sun ga page na na Salinga Foundation, to sai su neme ni kuma personally ta private abun nan ɗina. Sai ka ga mutum ya abun nan, wallahi kuɗin makaranta na ne ya ƙare, gashi kuma duk wanda na je gurin shi zai taimaka min sai ya ce sai ya lalata da ni kafin ya bani, maganganu dai haka. So ka ga irin wannan dole ka ji tausayi, tunda ba murya zaka ji ba, duka rubutu ake yi. To sai daga baya sai na ga abin ya yawa kai, sai na ce, "Can I talk to you?" Sai in ce, "Ba ni number, let me call you."
You know? Ko kuma aka in kuma in aka tashi turo ma da akan number, sai kai, wato I don't know, ban san me yasa maza suke haka ba initially, ko kuma laifinmu ne mu da ba ma so mu taimaka ma matan, ai, mazan, shi yasa suke disguising ɗin kansu as mata. Kin gane abin da nake nufi? Me yasa to ba a so a taimaka ma mazan? Tunda ai yes, akwai student maza, ka gani, kuma ya san suna cikin wani yanayi. To kila sai in ga kamar saboda ba a so a taimaka ma matan a mazan ne, shi yasa namiji sai ya disguise ɗin kanshi a matsayin mace. Sai daga baya dai ni akwai wanda na kama shi kirikiri, daga baya ce, "Kai Oga Salinga, wallahi ni ba mace ba ne, namiji ne, kuma na ga kana taimako ne, shi yasa kawai na ce bari." Na ce, "To in ka san ina taimako, me zaka juya ka zama mace ba? Ai ka san wani lokaci in ba ka sa hoto mai kyau ba, ka yi kaza, you understand, ba za a saurare ka ba, ba za a yi abun nan ba."
Yes.
So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da take magana kan disadvantages na social media da makamantansu. Sannan kuma yanzu sai ga rashin kunya, shine ma yafi yawa.
Wallahi.
Sai ka ga ɗan ƙaramin yaro ya kalli babban malami na addini ko wani babban ɗan siyasa ko wani attajiri ko wani ya ƙunduma mishi zagi, sai kai ta mamaki.
Wallahi. Wallahi.
Ban san what do you have to say akan wannan ba.
Akwai wani post da na yi a rubutu na yi, so sai wani ya zo under the post ɗin yana ta mun magana a Facebook, bana kula shi. Kawai da ya zo under the post comment ɗin, kawai sai ya ce min, "Ke wawiya jaka, irin ana miki magana ba kya kula mutum, amma kin iya post ɗin nan." So da na je profile ɗin shi na ga da cewa he's kind of a guy da yana neman ma taimako ne. So sai ban ma kula shi ba, sai na je under his comments sai na ce mashi, "Amma fi sabilillahi, me ya kawo zagi na dan ban retaliating ba?" Sai ya ce wai yana min magana ban kula shi ba ne. Sai na ce, "To ka san ko ina da uzuri, amma ka yi haƙuri mu je wannan." Sai ya zo, ka san me ya ce min? Wai shi ya gani yana so na. Shine sai na ce mashi, "To kana so na sai ka zage ni, ka dragging attention ɗina? Wai ba gashi yanzu na kula shi ba." Na ce, "Abin da yasa na kula ka, na so in maka magana ne. Ba kowane post ba ne in ka gani zaka kalla mutum ka zage shi, ba ka san ma ko waye wannan ba." Akwai wani post ɗin malami da idan maybe ya ma yi ɗan mistake kaɗan ne, sai ka ga yara da ba su kai sun kawo ba suna zagin malami, suna ƙunduma mashi zagi, kuma sai ka gani sun samu supporters da yawa. Supporters ɗin ma manyan da in sun isa ma su kira ya wa'innan jikokinsu suna biye masu. So gaskiya ba abu mai kyau ba ne a ce mutum ya yi post. Idan ba za ka yi faɗa alkhairi ba, ka yi shiru ka wuce, ba dole sai ka yi comment ba. Ka wuce kawai. Wani kuma yana seeking attention ne, amma dai gaskiya bai dace ba.
Bari mu koma ɓangaren mata 'yan social media, inda akwai wani post kwanaki na ga wata yarinya ta fito tana cewa ita akan maganan siyasa ne, na siyasan Kano, na abin da ta ce ita kawai a sa mata bom, ta kawai za ta so a sa mata bom ta je ta shiga ta tarwatsa menene menene. Sai na kalli age ɗin yarinyar, na ce, "Anya wannan yarinyar lafiyar ta kalau kuwa? With your age da iyayenki suke alfahari da ke yanzu, ya kamata a ce kin kai wani level ne da kina ma ko karatu ko kuma kina shirin aure, amma ki zo kina in kika ji jin wa'yansu words ƙanƙanin yara, sai in ga ina ta koyo irin wannan maganganun at her age."
Sometimes kuma ko ana koyan magana a social media. Kaga kamar TikTok, in ka shiga TikTok sai ka ga yaran mu, yara Hausawa, yanda suke yi. Like ba a ce ka kai TikTok ba, ina TikTok. Amma ni idan na yi TikTok ina fito da fuska na, amma wasu ina magana ne akan abin da ba na tsayawa in yi rawa ko in yi waye waye mutu waye tashi. Is not like mu yaran musulmai. Mama sai ka gani abun mamaki, yarinyar musulma ta fito tana tiƙa rawa a social media, all in the name of tana son ta zama celebrity. Idan ma tana so, ai akwai so many ways da mutum zai zama celebrity. Akwai malamai mata da yawa da sun zama celebrities, mutane na alfahari da Akwai journalist sosai.
Ga su ma yanzu alhamdulillah suna karatun Qur'ani with a beautiful recitation.
Wallahi a social media din, a TikTok din akwai masu karatun Qur'ani. Ka gani, akwai dama na ce maka akwai advantage da disadvantage ɗinsu.
Da akwai
To ka gani, ni to me gaskiya social media, ni to me ina ƙaru da social media, because a nan ne idan ma I'm bored zan je social media kalla videos. In na kalla videos, a nan zan samu idea, sai ka ga na sa shi a rubutu. Dan ni I derive pleasure ina in yi rubutu, sai ka ga na saka abin da na kalla.
Me kike rubuta?
Ina rubuta story, ina rubuta poems, ina rubuta script, ina rubutu. Ko yanzu yanda kake haka ma zan iya rubutu a kanka.
To yanzu aka ce ki rubuta kan Salinga, me za ki rubuta kenan ce?
Eh, Ce mutumin kirki ne, zai yi rubutu, ka ga for
Ya ake gane mutumin kirki? Kawai daga haɗuwa da mutum za a gane mutumin
Aka san akwai wa'inda suka karanta psychology. Ko hannu ka ɗaga, sun san me kake nufi.
Haka ne.
To maybe ka sani ko ni ma ina da.
Okay, you're a psychologist to, masha Allah. Well, at the end, wani kira zaki ga general public ya zama an san cewa social media guri ne ba da zaka je kai abubuwa da bai dace ba? Mostly an fi so kai abubuwa da ya dace. Me zaki ce ga musamman matasa?
To, kiran da zan yi ma matasa 'yan uwana, ban ce su daina social media ba. Akwai a lot da mutum zai koya a social media. Idan ka shiga social media, ka make sure a rana ka koya wani abu, ba wai ka samu zunubi ba a kai. Ka make sure in ka shiga social media, at least ko da ƙwaya ɗaya, abu ɗaya ne ka ƙaru da shi, ai falillahi alhamdu. At least ka dai ƙaru, kai ka san ka ƙaru, kuma impact ne a gare ka. So ina ma kuma matasa kira, don Allah da Annabi, zage-zagen nan da roƙe-roƙen nan da waye-waye, idan ba maza kaɗai suke roƙo ba, har da matan ma suna roƙo.
Suna yi.
Don Allah da Annabi su daina.
A mata sun fi.
Sun fi.
Domin yanzu za ka yi magana ɗaya biyu da mace, the next thing sai ka fara, baka fa santa ba fa, sai kawai ta fara kawo maka problem.
Wallahi.
Baka santa ba, baka san komai nata ba fa.
Ko ta ce data ya ƙare, ko ta ce dan Allah 2000 naira, wajen 2000 naira.
Ni sai in ga kamar akwai kunya da, I don't know.
Mostly wasu suke ɓata wasu, ba duka bane. Kuma social media ma ba bai ɓata mutum, yanayin yadda ka ɗauki social media, hakan za ka ɗauki social media.
Kaman kwano ne, sai ya danganci mai ka zuba a ciki kawai. Yau in ka zuba abinci ne, in ka zuba gawayi ne, duk abin da kawai ya it all depends.
To dan Allah da Annabi, matasa ƴan uwana, ni dai to me, dan Allah, idan mutum ya shiga social media, he should make sure da cewa ya ƙaru da shi, ba wai ya ragu ba. Time ɗinka da kai wasting, ka san da cewa ka ƙaru a social media ɗin, ba wai ka dinga wasting ɗin shi ba unnecessarily.
To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan input da kika bamu. Kuma lokaci-lokaci za a riƙa ganin ta a Salinga TV. Za mu iya ce muku kamar sabuwar ma'aikaciyar mu ce, insha Allah rabbi. Maimakon mu gabatar da ce kawai, sai muka ce bari mu yi shiri a gabatar da ita a cikin shirin gaba ɗaya da yardan Allah. Kuma marubuciya ce, ta iya rubuta waƙa point ko, amma baki irin Hausa ba, na Turanci kike?
Na iya na Hausa. Ai most ba rubutu na Turanci zaka gan shi short short ne, amma in ina rubuta script, da Hausa nake rubuta script.
Okay, kin iya na Hausan ashe?
Da Hausa nake rubuta.
Au.
Don't mind yanda yake magana, amma in na zo rubutu, perfect da ke rubuta.
Masha Allah, masha Allah, to haka ake so. Za mu riƙa ganin shirye-shiryen ta nan gaba in Allah ya so ya yarda. A madadin abokan aikin mu, Salisu Umar nake cewa ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗin mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.